Assalamu alaikum. Za mu amsa wannan tambayar da aka bamu. Tambayar an ce, a sample of hydrogen has a volume of 25 liters under a pressure of 5 atm. What will the pressure of this gas be if the volume were decreased to 5 liter? Idan muka duba a nan, volume na farko gashi na an bamu 25 liters. Aka bamu kuma pressure ta farko 5 atm. Sai kuma aka ce mai pressure ta biyun za ta kasance idan volume ɗin ya ragu zuwa 5 liters. Kun ga volume ɗin na farko 25 liters ne, kun ga V1 ya ragu zuwa mai 5 liters, kun ga V2. Sai aka ce pressure farko gashi nan 5 atm, sai aka ce me zai zama pressure ta biyu? To kun ga kenan na farko muna da volume, kun ga V1, kun ga za mu ce muna da 25, sai kuma P1 gashi nan muna da 5, sai kuma P2 shi za mu nemo, ba mu sani ba, sai kuma V2 fa gashi nan ya ragu zuwa 5 liters. To ana son mu nemo wannan pressure ɗin ne, P2. To kun ga za mu yi amfani da Boyle's law kamar yadda muka riga muka sani. Me Boyle's law ta ce? Kun ga formula ta ba muna da P1 V1 da daidai ke da P2 V2. Kun ga a datas namu gashi nan mun san komai, amma ba mu san P2 ba. Kun ga P2 ɗin nan za mu nemo. Kun ga zai zama muna da P1 V1 daidai yake da P2 V2. Kun ga tunda P2 muke nema, kun ga za mu raba ko'ina da V2. Kun ga muka yi wannan, V2 zai tafi da V2. Kun ga P2 ɗin da muke nema daidai yake da P1 V1 a raba da V2. Kun ga P2 daidai yake da mene? P1 gashi nan muna da 5 atm times V1. Mene V1 ɗin mu? Kun ga muna da 25 liters a raba da V2, kun ga muna da 5 liters. Kun ga idan muka zo a nan, kun ga wannan liters zai iya tafiya da wannan, kun ga 5 5 zai iya tafiya da 5. Kun ga P2 daidai take da 25, ya rage mana da ATM. Kun ga muna da 25 ATM. Kun ga P2 ɗinmu daidai take da 25 ATM.